Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
A gobe Laraba shugaban Amurka Joe Biden zai kama hanya zuwa Isra'ila a yayin da yanayin jin kai ke kara kamari a yankin Gaza kafin mamayar soja ta ƙasa da dakarun Isra'ila ke shirin kaiwa. Shugaba Putin na Rasha zai halarci wani taron da shugaba Xi Jinping ya shirya. Hukumomi a Belgium sun ce 'yan sanda sun kashe ɗan bindigan da ake zargi da kai mummunan harin ta'addancin jiya Litinin a Brussels, babban birnin ƙasar.
Bayan labaran duniya za ku ji cewa sojojin jamhuriyar Nijar shida sun rasa rayukansu yayin da wasu 18 suka ji rauni a wani gumurzu da suka yi da 'yan tada kayar baya a jihar Tillaberi. To amma sun sami damar kashe 'yan ta'addar sama da 30.
Kenan ba wani ba ne zai zo ya nemi maganin abin, al'ummar da gwamnatin, kowa zai tashi a samu bakin zaren, ba zama za mu yi ba.
Gwamnatin Najeriya ta ce za ta biya rukunin C na shirin tallafin rage raɗaɗin talauci na N-Power dukkan basukan tallafin da suke bi bashi, duk da cewa gwamnati ta ba da sanarwar dakatar da shirin. A ƙasar Ghana, duk da yake wata kotu ta yanke hukuncin tara ga wasu matasa da suka yi kutse ko kuma suka kutsa kai a yayin gabatar da wani shiri kai tsaye a tashar talabijin, 'Yan fafutuka na bayyana fargaba da shakku kan tsaron lafiya da 'yancin watsa labarai a ƙasar.
Dukkanin wani ɗan siyasa da zai tashi ya aika matasa su je waje su je su yi ɓarna da sunan siyasa, da akwai tabbacin cewa ya riga da ya ajiye kuɗaɗe a ƙasa da zai yi belin su idan ma an kama su.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma za a ji shirinmu na noma tushen arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa. Haka kuma za a ji kaɗan daga cikin ra'ayoyi ku masu saurare. To amma sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran duniyar, mai karantawa Hauwa Sharif. A gobe Laraba shugaban Amurka Joe Biden zai kama hanya zuwa Isra'ila a yayin da yanayin jin kai ke kara kamari a yankin Gaza kafin mamayar soji ta ƙasa da dakarun Isra'ilan ke shirin kaiwa. Mai magana da yan kwamitin tsaron ƙasa John Kirby ya shaida manema labarai cewa Biden zai ziyarci Tel Aviv kafin ya wuce Jordan, inda zai gana da Sarki Abdallah da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi da shugaban Palestine Mahmud Abbas. Fadar White House ta ce shugaba Biden zai jaddada cewa ƙungiyar Hamas ba ta wakiltar al'ummar Palestine a tafarkin ɗayauci da mutunta kai. Zai kuma tattauna game da dakar wato da bukatun jin kai ga mutanen da ke Gaza. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sanar bayan ganawar shi da shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa shugaba Biden zai kuma ji ta bakin Isra'ila dangane da yadda za ta gudanar da mamayar da take shirin yi ta ƙasa, ta yadda za a takaita taɓa farar hulan da ba su ji ba ba su gani ba, da bayar da dama ga shigar da kayan jin kai ga al'ummar da ke Gaza ta yadda Hamas ba za ta amfana ba. Blinken ya kara da cewa ganawar shi da Netanyahu ta haifar da ɗa mai ido da ka iya samar da hanyar kaiwa ga samun mafita a rikicin. Shugaba Putin na Rasha zai halarci wani taron da shugaban China Xi Jinping ya shirya na bikin cika shekaru 10 cir da rattaba hannun shi na manyan ayyuka, wani shirin da China ke amfani da shi wajen manyan aikace-aikace da ya malala tsakanin yankin Asiya, Afirka, Latin Amurka da wasu sassan gabashi da kudancin Turai. Fadar Kremlin ta ce shugaba Putin ya shirya tsab don ganawa da shugaban China Xi Jinping a gefen taron wanda ake za a yi a gobe Laraba. A bara ne dai shugabannin biyu suka bayyana cewa babu shinge a duk wata hulɗa tsakaninsu, makonni kaɗan kafin dakarun Rasha su kai mamaya a Ukraine. Tuni ne dai Beijing ta zamo amintacciyar abokiyar Moscow a harkar tattalin arziki da diplomasiyya bayan da ƙasashen yammacin duniya suka zarga mata takunkuman kare tattalin arziki a matsayin martani ga mamayar da ta kai wa Ukraine. Hukumomi a Belgium sun ce 'yan sanda sun kashe ɗan bindigan da ake zargi da kai mummunan harin ta'addancin jiya Litinin a birnin Brussels na ƙasar. A yau Talata ne aka kama wanda ake zargin a yankin Search Break na birnin. Wani bidiyo da mutane suka ɗauka ya riƙa yawo a kafafen sadarwar zamani ya nuna wani mutum sanye da singileti bisa babur akan babban titin da ababen hawa ke zirga-zirga a kai, inda ya buɗe wuta kan mutane da ke tafiya a ƙasa. Daga bisani ɗan bindigan ya riƙa bin mutane a guje har cikin gine-gine yana harbin kan mai uwa da wabi kafin daga bisani ya ranta a nakare. Mutane biyu 'yan ƙasar Swedish sun mutu har lahira, na ukun kuma ya ji rauni a harin. An dai gano wanda ake zargin da aika-aikar ɗan ƙasar Tunisia mai shekaru 45 a duniya, wanda ya bayyana ɗaukar alhakin kai harin ta kafa sadarwar zamani, inda ya ce ƙungiyar ISIS ce ta tayar mashi da tsimi.
Jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, to amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni.
Hukumomin tsaron Jamhuriyar Nijar sun ba da sanarwar kashe gwamman 'yan ta'adda yayin da sojoji shida suka rasa rayukansu, wasu 18 kuma suka sami rauni sakamakon wani gumurzu da suka yi a arewacin jihar Tillaberi. Wakilin mu a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Lamarin ya faru ne a cikin daren Lahadi wayewar Litinin 16 ga watan Oktoban 2023, lokacin da wasu dakarun tsaro na Operation Niya da ke aikin sintiri a karkarar Lamdu da ke a tazarar kilomita 50 a arewa maso yammacin Tera suka yi kicibisu da wasu 'yan bindiga. An dai ɗauki lokaci mai tsawo ana ɓarin wuta, inda sojojin Nijar suka yi nasarar hallaka 'yan ta'adda 31. Ko da yake sojoji shida sun rasu, wasu 18 sun ji rauni waɗanda aka kwantar a wata asibitin Yamai, kamar yadda aka bayyana a sanarwar ofishin ministan tsaron ƙasa. Wani jami'in fafutuka kuma mazaunin jihar Tilaberi, Ibrahim Mamudu, ya jinjina wa sojojin Nijar akan abin da ya kira jajircewarsu a yaƙi da ta'addanci.
Sojawan mu ko can dama ba aiki abu iya ba, rashin kulawa da rashin sa shawara ga manyan-manyan sojawan sun kasa ƙasa suna an ka hana mu aiki. Amma yanzu Allah ya sa komi ya zo a daidai, hare-hare wannan duk Allah ya gaba sojawan mu nasara bisa 'yan. Muna yi musu goyon baya 100%.
Sanarwar ta kara da cewa baradan sun lalata babura 14 na 'yan ta'adda, sannan sun ƙwace bindigogi shida kirar AK 47 da samfarin M80 guda. Wannan shine karan da ba adadi da ake fuskantar harin ta'addanci a jihar Tilaberi a tsawon watanni 2 na baya-bayan nan. Jigo a ƙungiyar farar hula ta Sovole Nijar, Salisu Amadu, na mai yi wa hukumomi hannunka mai sanda game da abubuwan da ke wakana a garuruwan da ke makwabtaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso.
Lokacin da abu irin wannan ya rikice, gwamnati da take ci ita ce ya kamata ta kawo warwarewar rikicin da yake ciki a lokacin da ake yake faruwa. Kenan ba wani ba ne zai zo ya nemi maganin abin, al'ummar da gwamnatin kowa zai tashi a samu bakin zaren. Ba zama za mu yi ba idan babu kuɗin sayan kartushe, in ma da kibiya za a je a yi yaƙi a je a yi. Ko mu ci gaba da roƙon Allah yanayin da ƙasar mu take ciki, a yi gaggawa a samu sakamako na alheri.
A wani labarin na daban da ke da nasaba da matsalar tsaro, rahotannin da ba na gwamnati ba sun ayyana cewa al'ummomin ƙauyuka da dama na jihar Tilaberi iyaka da Burkina Faso sun tsere daga matsugunansu don samun mafaka a garuruwan Tamu da Torodi, bayan da 'yan bindiga suka umarce su su fice ko kuma su kuka da abin da ka iya biyo baya. Wata bidiyo mai nasaba da wannan labari da aka wallafa a kafafen sada zumunta na nuna mata da yara ƙanana sun tare a farfajiyar wata makaranta da ke kama da sansanin 'yan gudun hijira. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma, kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta na Facebook da X da Instagram har ma da YouTube. Yanzu kuma ga Hauwa da ci gaban labaran duniya.
An bayyana cewa hanya ɗaya tilo da ake shiga Gaza ta lalace tun farkon yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas, lamarin da ya sa Falasɗina da ke aiki a cikin Isra'ila suka gaza komawa gidajensu. Dubban magidanta ne dai aka datse a waje, yayin da iyaye, 'yan uwa, mataye da yara ke fafutukar rayuwa a yanayin ruwan bama-bamai a Gaza. A wani gini da ke birnin Ramallah da ke gabar kogin Jordan, dubban magidanta sun kasance cikin mawuyacin hali yayin da yaƙin na Isra'ila da Hamas ke ci gaba da azabtar da farar hula a Gaza. Da dama sun bayyana cewa gara su yi kasadar mutuwa su je ga iyalansu da su riƙa jin mugun labari a wayar tarho ko ta sakonnin katta kwana. Magidanta sun kuma ce ba sa son a ɗauki hotonsu a kamara domin dalilan tsaro. Jam'iyya mai mulki a Poland ta Nationalist ta rasa rinjayenta a majalisar dokokin ƙasar bayan shafa shekaru 8 tana shugabanci. Sakamakon da aka bayyana a hukumance a yau Talata ya nuna jam'iyyar Law da na Justice na kan gaba da kashi 35 daga cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, inda sakamakon ya fayyace jam'iyyar haɗaka ta Liberal Civic ta lashe ƙuri'u 30.7 daga cikin 100, sai mai biye mata jam'iyyar ta Duwe da ƙuri'u 14.4 daga cikin 100, da ta ukun su jam'iyyar New Left da ta tashi da ƙuri'u kashi 8.6 daga cikin 100, inda aka bar sauran jam'iyyun gaba ɗaya da kashi 53.7 daga cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Jam'iyyun uku sun yi takara ne akan matakai daban-daban da yin alkawura ga magoya baya iri ɗaya na neman a yi waje da jam'iyyar Law da Justice domin maido da abin da suka kira kyakkyawar dangantaka da ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU. Shugabannin jam'iyyun uku dai sun yi alkawarin yin maja domin kafa gwamnati. Mai yiwuwa ne dai a zaɓi shugaban jam'iyyar Civic Coalition Donald Tusk, wanda tsohon firaministan ƙasar ne, domin dawo da shi bisa karagar mulki.
A gaida Hauwa Sharif da ta kawo mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A Najeriya, ma'aikatar jin kai da rage raɗaɗin talauci ta ƙasar ta ce ta sami wasu makudan kuɗaɗe a binciken da take gudanarwa, waɗanda za ta yi amfani da su domin biyan bashin alawus na wasu masu amfani da shirin a rukunin C har na tsawon watanni 9. Wannan na zuwa ne bayan wata sanarwa da gwamnatin ta bayar na dakatar da shirin domin gudanar da bincike, matakin da ya fuskanci kakkausan suka a faɗin ƙasar. Daga Abuja ga rahoton Madina Dauda.
Wannan mataki yana zuwa ne jim kaɗan bayan da ministar kula da ma'aikatar jin kai da rage raɗaɗin talauci, Betta Edu, ta dakatar da shirin N-Power domin a binciken yawancin waɗanda aka ɗauka aikin kula da biyan masu cin gajiyar tallafin, waɗanda aka fi sani da consultants a turanci. Kafin aka yi ga dakatar da shirin, mai magana da yawun hukumar N-Power, Jalaluddin Kabir, ya ce ƙungiyar Batch C ta rubuta wa shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu takarda cewa ba a biya su alawus ɗinsu na watanni 9 ba. Jamaluddin ya ƙara da cewa.
To alhamdulillahi, haƙa ta cimma ruwa, domin wannan bincike ya bayyana da inda waɗannan kuɗaɗe suke, kuma ba da jimawa ba za a fara biyan su waɗannan bashi da suke bin bashi na waɗannan watanni da suka yi ba tare da an biya su ba.
Da kun ce akwai kurakurai a rajistan waɗanda suka ci gajiyar wannan tallafi. A yanzu ya za ku iya gane sahihan waɗanda ya kamata a biya su?
Wannan an riga an ƙara bincike, tuna dama komai na nan akan system, da beneficiaries inda ya kamata a ce an biya, da kuma masu zuwa PPA, place of primary assignments nasu, wato inda aka tura su domin su riƙa koyarwa ko kuma su koyi wani horo don inganta rayukansu. To dukkan wannan yana nan an tattara, kuma an ƙara binciken nan, an san su waye za su amfana masu bin bashi ɗin nan, domin a samu a biya su watanni da suke bi bashi.
To sai dai ga ƙwararre a fannin zamantakewan ɗan adam kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Abu Hamisu, yana ganin akwai abin dubawa a wannan tsarin.
In ba wai an tsaya tsayin daka an duba an fara hukunta mutane wanda aka ba alhakin kulawa da jama'a da hakkin jama'a da abin da ya kamata jama'an Najeriya su samu ba, kullum in aka canza gwamnati sai an samu wannan canji wanda kuma zai mai da hannun agogo baya. Yadda ƙasashe ke ci gaba shine in ana gudanar da ayyukan jama'a, ana nazari, ana dubawa me aka yi akan daidai, me aka yi wanda aka yi a bisa kuskure, me ya kamata a gyara, waye ne baya aiki da ya kamata a sallame shi. To irin wannan ne yake sa kasa ya ci gaba.
Ya Muhammad Aliyu ya ji da wannan labari da ke cewa za a biya su kuɗaɗensu da suke bin ma'aikatar bashi har na watanni 9, sai ya ce.
A hakikanin gaskiya muna cike da farin ciki kasancewar labarin da muke samu da ɗume sa cewa a wannan watan Nuwamba mai zuwa za a biya mu wa'annan kuɗaɗe. A hakikanin gaskiya muna cike da farin ciki, kuma muna jinjina ga gwamnatin tarayya domin cika wannan alkawari da suka ɗauka ma masu amfana da wannan shirya. Hakikanin gaskiya muna godiya kuma muna nuna farin ciki sosai.
Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda. To a ƙasar Ghana kuma, wata kotun majistare ta yankewa wasu matasa 'yan barandan siyasa su 16 na jam'iyyar NPP mai mulki hukuncin tarar CD 2,400, wato kwatankwacin dala Amurka 200 kenan kowannensu, bayan su amsa laifin kutsawa a cikin wani shirin talabijin da ke gudana kai tsaye. To sai dai lamarin ya haifar da cece kuce tsakanin ma'aikatan kafafen yaɗa labarai, yayin da wasu ke bayyana fargaba game da tsaron lafiyar 'yan jarida a ƙasar. Wakilinmu Idris Abdullah Bako na ɗauke da ƙarin bayani.
Lamarin ya faru ne a yayin wani shirin talabijin na kai tsaye ranar Asabar 7 ga watan Oktoba 2023, inda wasu gungun 'yan bangan siyasa 16 da ke da alaka da jam'iyyar NPP mai ci suka shiga cikin ɗakin shirye-shiryen gidan talabijin ɗin UTV da ke Accra, babban birnin Ghana, suka shiga da ƙarfin tsiya suka tada hayaniya a cikin shirin da ke gudana kai tsaye. Dalilinsu na kutsen shine cewa wannan shirin ya kasance a kullum ana sukar gwamnati ba bisa ka'ida ba. Masu ruwa da tsaki a harkokin yada labarai kamar ƙungiyar 'yan jarida ta Ghana, hukumar yada labaran Ghana, jam'iyyar NPP mai ci da babbar jam'iyyar adawa ta NDC sun yi Allah wadai da abin da ya faru. A jawabin da ta fitar ga kafofin yada labarai, ƙungiyar GJA ta ce GJA na kira ga gwamnati, kungiyoyi masu zaman kansu, ƙungiyoyin farar hula, jami'an diplomasiya, Hukumomin ƙasa da ƙasa da dukkan 'yan Ghana masu kishin ƙasa da su yi Allah wadai da wannan ɗanyen aiki da waɗanda suka kitsa hakan. Wasu 'yan jarida sun bayyana Muryar Amurka ra'ayinsu game da hakan. Maryam Bawa 'yar jarida ce da gidan rediyon Marhaba da ke nan Accra.
Dukkanin wani ɗan siyasa da zai tashi ya aika matasa su je waje su je su yi ɓanna da sunan siyasa, da akwai tabbacin cewa ya riga da ya ajiye kuɗaɗe a ƙasa da zai yi belin su idan ma an kama su. Allah na tuba, menene CD 2,400? CD 2,400 ga 'yan siyasa, 'yan siyasa ma waɗanda suke kan karagar mulki a wannan lokaci. Ai ba wani kuɗi ba ne da ya taka kara bare ma har ya karya ba. Shi yasa gaskiya ni dai zan ce idan har za a ci gaba da irin wannan, to ɗan jarida ba shi da 'yanci. Dama can ya aka ƙare. Kiya wannan hukunci ba hukuncin da ya kamata a yi ba ne. Wannan ai hukuncin wanda ya saci dunkulen magi shi aka yi musun nan.
Abdulhanan Adam ɗan jarida ne da gidan talabijin na GH1.
Wayan gado abu duka abu ne da yake na kawo kuma baya, kuma akwai irin wannan ire-iren wannan abubuwa da yake an yi, amma wayanda suke aikata wannan aikin nan ba a samu a ja kunnen su. Da yake ba jan kunnen su, suna ganin cewa an suka kara aikatawa ko kuma waɗansu suka fito suka aikata wannan abu, abu ne da yake su kuma ba za a musu komi ba. Lokaci ya kai da yake ya kamata gwamnati ta shirya ko ta shimfida waɗansu matakaiya da yake za a doki a magance wannan.
Shin ko wannan tarar da kotu ta yanke wa 'yan bangan ya dace? Lauya Anas Muhammad ce yanayin karan da aka shigar, yanayin hukuncin da za a ɗauka.
Charging nan shi ya determine conviction da fine nan. An charging su conspiracy to commit crime da rioting. Wanga kuma a law is a misdemeanor. Amma inda abin bai yi mini daɗi ba ne, charging nan, charging da aka kai nan. Wato kusan a ce inda kana da kuɗi za ka iya kai komi kenan. The charge is not encouraging at all. Shi ya kawo fine nan 2400 Ghana cedis for irin wanga wato aiki. Bai deter mutane enough. Allah gari ko police sun koma su je su yi nazari, next time ba su kai irin wanga charge court.
Yanzu ya rage ga duk masu ruwa da tsaki, ciki har da jam'iyyun siyasa, su tabbatar da kyakkyawan yanayin da kafafen yada labarai da 'yan jarida za su riƙa gudanar da ayyukansu cikin walwala da 'yanci. Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdullah Bako, kada manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Kamar yadda wasu daga cikin masu sauraron suka ji a makon da ya gabata, mun fara kawo muku hirar da wakilin Mustapha Nasiru Batsari ya yi da shugaban gamayyar ƙungiyoyin Fulani makiyaya a Najeriya, Alhaji Sani Juli, kan sabuwar ma'aikata ta musamman mai kula da harkar makiyaya da makiyayensu na farko da aka kafa a jihar Neja da ke arewa ta tsakiyar Najeriya. Na cikin shirin namu na wannan makon za mu ɗora inda muka tsaya.
To amma ya batun lafiyar dabbobin nan naku, akwai buƙatar a yi wani abu musamman wajen kula da lafiyar dabbobin nan, domin ko kwanakin baya mun ji an ce akwai wasu 'yan matsaloli da ke damun dabbobi na rashin lafiya da sauransu. A me za ka ce game da wannan?
Wannan maganan dabbobi da suke samun damuwa da sauransu, irin rigakafi da allurai, duk mun ga mai girma kwamishina. Muna jiran abin da zai tattauna da gwamna. Sannan sai mu ga yadda za mu yi da mutanen Neja da za a samu masu abin da za su dabbobinsu, saboda duka dabbobin nan su ne rayuwarmu gaba ɗaya, da mu da Hausa ma da sauransu. Don da zaran babu dabba kowa kuma yan ba a samu dabba lafiya ba, to komai ya samu matsala a rayuwarmu, saboda muna muke kula da su insha Allah.
Salai Sani Juli, daga ƙarshe mene ne fatan ka, musamman me kuke so ku gani ƙasa game da ita wannan ma'aikata da aka samar?
To, wannan fatan mu dai, mu dai kan alhamdulillahi, fatan mu duka wanda an ɗan jihar Neja, duk wanda a jihar Neja, basarake ne, wani ne, ya mai da ministry, ya dawo da hankalin shi ministry nan, mai tabbatar cewa ga ministry shine ya kamata ya kula da shi, a damu da shi, don shine kira na ga Fulani da sarakuna da sauran al'umma Fulani Neja gaba ɗaya.
Shi ma kwamishinan ma'aikatar kula da harkar makiyaya da makiyayinsa a jihar Neja, Umar Ahmad, wanda aka fi sani da Sanda, ya yi ƙarin bayani kan irin dabaru da za su yi wajen farfaɗo da sha'anin kiwo a tsakanin Fulani a jihar, sai ya ce.
To, farkon dabarun da za mu yi dai, Shekaru bayan nan da kowa ya san yanayin da ake shiga na damuwa na rashin jituwa tsakanin mutane da kuma yadda kallon da ake musu. So farko dai muna son mu ja su jiki, mu nuna musu cewa suna da ma'aikata, kuma gwamnatin jihar Niger tana ta tsara wasu tsare-tsare na musamman a kansu. Sannan kuma mu tabbatar da cewa mun inganta harkar kiwon nan, an fita daga kiwon da ake ciki na wahala na zagaye-zagaye zuwa kiwon zamani. A tabbatar da cewa mazauna wuri guda an inganta masu mazaununsu, sun samu ruwan sha, sun samu makarantu da asibitoci da duk kayan more rayuwa. Sannan kuma mu upgrade wa'annan settlement din, community ranch din, zuwa standard din da za su iya kiwo a gida ba tare da su yi yawace yawace ba. Sannan wa'anda suke yawace yawace duka za mu yi moving din su zuwa grazing reserve in Allah ya kai mu lokacin kaka. Grazing reserve da muke da su a Niger State, mu tabbatar da cewa mun taking full ownership, mu moving din su zuwa wurin su ci gaba da zama, inganta shi, a sa masu ruwan sha da sauran duk abubuwan da ya kamata.
Na'am, yanzu kuna nihin tsarin kiwon zai bambanta da yadda ake yanzu?
Zai bambanta insha Allah.